Cikin zuciya tana ƙuna da so ta yi ban kwana, raba mu da juna soyayya a rai ya bugan na ji zafi.
Cikin zuciya tana kuna da so ta yi ban kwana, raba mu da juna soyayya a rai ya bugan na ji zafi. Ban kwana. Ban kwana.
Da alkawarin cikin zuciya da na yi na damke, na sanya zaton ciwon da nake ganin ki ya warke. Dare ɗaya yau tufkar da na yau asata ta tsinke, ina ra'ayin ki gashi gidan ku ba su biɗar su ganni da ke.
Ha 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 ha, na yarda da kai kaɗai da yake saka mini shauki. Zancen da kake yasa na sake tamkar a mafarki. Raba ni da kai na kan kashe kai na rufe ɗaki. Zaman mu da kai a zuciya kai na yarda na mallaka mata kai.
So sanda ya so ya so sassasin jiki ya buruhi, sai ya riga ya ɗauki halak ya bar makaruhi. Ina ta tuƙa ta ɗauki saka da zan miki sharhi, da kin jirga a ranki saka ki damu da zan yi nesa da ke.
Cikin zuciya tana kuna da so ta yi ban kwana, raba mu da juna soyayya a rai ya bugan na ji zafi. Rabuwa ba ta sabuwa da kai na kaɗaita. Na yarda da kai na raba da kai ka bani sarauta. Na samu sake idan ka riƙe abin da na furta. Ko zan ci wuya ba zan juya na barka ba alƙawar na
Cikin zuciya tana ƙuna da so ta yi ban kwana, raba mu da juna soyayya a rai ya bugan na ji zafi.
Cikin zuciya tana kuna da so ta yi ban kwana, raba mu da juna soyayya a rai ya bugan na ji zafi. Ban kwana. Ban kwana.
Assalamu alaikum.
Wa alaiki salam. Khadija, na gida?
Lafiya ƙalau. Ya aiki?
Aiki alhamdulillah.
Kana gida kenan?
Ano bana gida, ina office.
Iya.
A ki gaida Umma.
Ok, za ta ji.
To yayi kyau, na gode sosai.
Na ce ba?
Na? Ina jinki.
Dama ina so in gan ka ne idan ba matsala.
Ok, to ba damuwa, idan na tashi kuma zuwa gobe insha Allah.
Ai shikenan, Allah ya kai mu. Na gode.
Amin, ni ma na gode.
Sabitu kenan, lafiya lau? Lafiya. Kai ku kana nan kuwa kwana nawa ban sa ka a ido ba? Lafiya?
Wallahi Umma ina nan. Kin san baba ne ko ya ka zo sai ya ta wani ƙananan maganganu, ni kuma ba na so. Amma ko shekaran jiya ma a gidan na kwana.
Wane gida? Kai Sabitu. A nan gidan?
Eh mana.
Sabitu kenan.
Dama Umma na zo mu ɗan yi wata magana ne da ke.
To, wace magana ce?
Eh, na sami yarinyar da zan aura.
Aure Sabitu?
Eh mana.
Ina ka samu yarinyar kuma?
Umma bari in na dawo za mu tattauna, na ga kamar akwai matsala.
To. Matsala. Oyo Allah na. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Alaikum salam. Lafiya kuka shigo min cikin gida ba sanarwa ba komai? Eh?
Na ji an ce ɗanki Shaho yana nan a cikin gidan nan. Saboda haka ina so ki gaggauta fito mana da shi yanzu yanzu nan.
Ba zan ba. Dan mu idan ni na shiga nemo shi, ɓoye shi zan yi. Ba zan taɓa fito muku da shi ba. Don haka sai dai ku ku shiga ku duba.
Shikenan. Ku je ku bincika. Ku bincika. Kuna ina? Baya nan. Shikenan. Duk inda yake mu za mu nemo shi. Ku zo mu je.
A aka yi kwana biyu ma abubuwan duk sun zama wani iri wallahi.
Sha jini da kwana biyu.
Eh mana.
Amma ba wani waye waye.
Duk ɗan kokin ma babu su a gari.
Wayan ce DPO yana neman ka, na ce to zai same ka ne.
Zai sha wahala kuwa.
Ni da ya neme ni ma ai gware ya nemi AK-47 ma.
To zai ganka ne ma ina ma ya ganka.
Bara uba.
Mai sauƙi.
Kawai ya wannan aikin ne.
Ga mutuniyar nan fa.
Ba kenan fa.
Aisha Ibrahim Alkali mana abokiyar aikin Kamal.
Wannan ita ce. Ita ce mana.
To ai ita muke nema. Mota da Allah ka.
Mana kai. Ke ji mana.
Yau idan banda Allah ya taimake ni 'yan sanda sun ƙaraso. Da yau an kashe ni, ta kaji mummunan labari a kaina. Kamar mayu kafin su ƙaraso?
Ni ta kanku akwai abin da ke shirin faruwa a nan. Ke kuma zan bar ki ne. Dan ba na so na miki hukunci cikin gaggawa. Amma ki kwana da shirin cewa ba zan taɓa yafe miki ba.
Na gode.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi haka yake, hatsabibi ne inda kika san aljani haka yake. Ina ganin wannan dalilin ne ma yasa aka kasa kama shi. Amma ina mai tabbatar miki duk abin da ya taka insha Allah ƙarshen sa ana zuwa.
Haka ne, amma ka sani cewa abin nan abin razanarwa da firgitarwa.
Haka ne, ya haƙuri. Zauna bari in kawo miki baki sha.
Ko da lafiya ko ba lafiya wannan ka ajiye shi gefe.
Me ya faru?
Ɗanka! Kwana 10 kenan muka yi muna dakunsa. Har yanzu ba mu gan shi ba. Domin ɗanka har garinmu ya je ya kashe ƙanina. Ya gudu yana ganin ya tsira ne. To akwai adadin lokacin da na ɗiba. Wallahi idan ban gan shi ba, to tsoho sai dai ka haƙuri da rayuwarka. Domin na yi alƙawari dole sai na sha jinin ɗaya daga cikin zuriyarsa.
To, na ji, kai haƙuri.
Kai haƙuri, Allah ya huci zuciyarka, kai haƙuri kaji. Kai haƙuri yaro, kai haƙuri.
Kana ji na?
Malam, gaskiya wannan al'amarin ya yi yawa. Masu farautar Sabitu ba ga mutanen gari ba, ba ga 'yan sanda ba. Yanzu yanzu nan 'yan sanda ba suka bar cikin gidan nan. Sun zo neman shi, Allah ya rufa asiri ba su same shi ba.
Ai ke ba kya ganin komai ta sallah. Ni nake ganin abubuwa da idanuna. Haka kawai suke kallon idona suke la'antar rayuwarsu. Hakika baki ya yi masabitu yau. Kuma yanzu nan a hanyata ta shigowa gida wani saurayi ya tare ni yake cewa Sabitu ya zo nema garin nan ya sha jininsa. Amma akwai kwanakin da ya ƙayyade in har bai gan shi ba to nawa jinin zai sha.
Ya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kiyaye. Allah ma ba zai bashi sa'a ba. Allah ya kiyaye. Malam, me zai hana ba za mu haɗa ina mu ina mu bar garin nan ba don Allah?
Mu je ina kuma ta sallah. Nan ai nan ne mafakar tamu, sai dai kawai mu ci gaba da roƙon Allah muna ta addu'a saboda mutuwa da rayuwa duk a hannun Allah take. Ni dai na miƙa al'amura na gare shi, na dogara gare shi.
To Allah ya zama gatan mu, Allah ya mana jagora. Allah ya shirye shi. Kai.
Ki haƙuri Khadija, ina da wacce muke alƙawarin aure da ita. Kada na yaudare ki.
Kamar ko dai ban yi maka ba ne. Ko dai na cire kunya na sanar da kai ina son ka shi yasa kake karɓata.
Duk wanda ya ce yana son ki ya riga ya gama miki komai. Khadija, na ɗauke ki a matsayin ƙanwace, saboda haka dan Allah mu bar wannan magana.
Amma kamar kai namiji ne, kuma kuna auren mata sama da biyu.
Haka ne Khadija. Amma ki sani ban yi ma na farkon maballanta na in tunanin ta biyu. Look Khadija, dan Allah mu bar magana.
Amma Kamal.
Ki je gida, idan ta so daga ofis zan zo in same ki.
Kai haƙuri shawo. Ban san zan maka haka ba, dan Allah dan Annabi kai haƙuri. Ah! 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 Ban san zan maka haka ba. Ban san zan maka haka ba shawo. Kar ka kashe. Ah!
Me ka zo yi gidanmu? Ko ni ma ka zo ka kashe ni ne? Shikenan, idan ni ma kashe ni ka zo yi, bismillah. Idan kuma ba abin da ya kawo ka ba ne, ga hanya, ka fita ka bar mana gidanmu. Domin ni idanuwa na ba sa son ganin mummunar fuska irin taka. Dan ta'adda kawai wanda bai san komai ba sai ta'addanci. Kai, tur da irin halinka.
Amma dai Balaraba, ya kamata ki saurare.
Me za ka faɗa min? Kana tsammanin zan ƙara jin wani abu daga gare ka ne? Haba, a haka kake cewa kana so na? A haka kake so mu yi aure mu hayyafa? To bari ka jin gaya maka. Cewa aka yi, ku samar wa 'ya'yanku iyaye na gari wanda gobe idan suka tashi za su yi alfahari da su. Amma ba irin ka ba. Ba zan taɓa auren miji irin ka ba, wanda babu Allah a ransa bai san komai ba sai kisan kai. Bara ka ji. Allah cewa yayi duk wanda ya kashe ran mumini bai masa komai ba. To haƙiƙa zai dawwama ne a cikin wutar jahannama. Ka gani? A duniya baka ji daɗi ba, lahirar ma zaka koma ba tare da ka ji daɗi ba. Don Allah ka rabu da ni ka tafi, ba na son ganin ka, ka tafi.
Amma me yake faruwa da baba ne? Na ga fuskarsa ta yi wani.
Kuma menene, ai kai ne sila, kai ne sanadi. Saboda kai haka kawai kai kadai hawan jini yana nema ya kama mu saboda Allah da Annabi Sabitu. Haka kawai su dare muna zaune a cikin gidan da aka zo aka mana dukan su yaɗi ga abin da aka wa mahaifinka. Ba zai taɓa yiwa ba.
Umma, Umma dan Allah ki faɗa mu. Me ya faru da shi kuma su waye?
In faɗa maka su waye? O ka je ka kuma kashe su? To ba da ni ba. Kuma ka buɗe kunnen ka tun da wuri ka ji me zan gaya maka. Daga yau sai yau da ni da mahaifinka mun yafe ka a matsayin ɗa. Babu ɗa da za mu iya riƙe shi yana ɗaukar rayukan mutane muna tare da shi, wallahi babu wata uwar ko kuma wani uban da zai yarda da wannan. Garba da ni.
Sabitu, ga wannan. Ina so in faɗa maka magana, kuma ina so ka saurare ni da kunnen basira. Ni mahaifinka ne Sabitu, kuma Allah shi ne shaidata na yi iya ƙoƙarina wajen ciyar da kai, tufatar da kai da kuma tura ka makaranta. Sannan na yi iya ƙoƙarina wajen ganin ka samu tarbiyya ta gari. Sai dai na san shirya ba a hannuna take ba, a hannun Allah ne. Allah ya shirye ka.
Me kuma aka je aka sake ce maka ne? Shi kenan ni kullum laifi nake.
Babu abin da ya faru, amma abin da nake so duk lokacin da kai sara ka duba bakin gatari. Duk wani nau'in ta'addanci ka iya shi Sabitu. Hannun nan naka kake ɗauka ka je kai kisan kai. Wa iyazu billahi. Wai a ce ɗan da na haifa shi yake aikata wannan ta'asa. Ka koma ga Allah, ka roƙi Allah mai gafara ne ya yafe maka don Allah Sabitu.
Kawai ka yi min addu'a kawai. Amma bai kamata wanda an zo an gaya maka magana kai na maka kallon. Ni bari mu wasu kawai zan je mai da tashi lafiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na tuba ya Allah, Allah ka yafe mini ya Allah. Allah na tuba ya Allah, Allah ba zan sake ba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Baba ina kwana?
Lafiya ƙalau. Sabitu. Alhamdulillah.
Ya jikin?
Jiki alhamdulillah. Ya na ganka a wani yanayi haka? Lafiya? Har zubar da hawaye kake, me ya faru?
Baba na san da abin da ya same ka ni ne sila. Amma insha Allah hakan ba ta sake faruwa ba.
Ban fahimce ka ba. Me kake nufi?
Baba da hannuna ba zan sake wani rauni ba lantani har na kisan kai.
Allah na gode ma. Alhamdulillah. Ranar da nake jira ta zo Sabiu. Allah ya karɓi addu'ar mu. Allah ya karɓi addu'ar mu. Ya karɓi addu'ar mu. Mun gode Allah.
Shi sa na yanke hukuncin zo nemi gafarar ku kai da Umma. Da ku yafe min duk laifukan da na yi muku.
Kar ka damu. Mun yafe maka daga duniya har lahira kaji.
Ubangiji Allah ya tsare 'ya'yan mutane ma ya shirye su. 'Ya'yan musulmi da suke ciki wannan hali su ma Allah ya shirye su, Allah ya maka albarka.
Amma baba, an ce duk mutumin da ya kisan kai Allah ba zai yafe masa ba, to ni yanzu ya zan yi kenan?
A'a, Allah gafurur rahimu ne.
Ƙwarai da gaske ai Allah Alƙur'ani ma cewa yi, kada ku yanke zato da rahamata, in ji Allah. Saboda Allah mai gafara ne kuma mai jin ƙai ne. Wanda ma ya kashe Sayyidina Hamza, Allah ya gafarta mishi. Kai ta roƙon Allah gafara, kai ta nadama, kai ta istighfar. Allah gafurur rahim.
Allah gafurur rahim. Allah mun gode maka Allah. Wannan rana za ta zo.
Na gode, Allah saka da alheri.
Allah ya maka albarka.
Ki tsaya ki ji mana dan Allah. Ya kamata ki tsaya ki ji abin da zan faɗa miki.
Ina sauraron ka.
Dama na zo na baki haƙuri ne akan abin da ya faru, sannan kuma na miki godiya. Wato Balaraba, nasihohin da kika yi min jiya sun matuƙar taimakawa wajen tunatar da ni. Sannan kuma sun razana ni, sun kuma girgiza ni. Duk da an daɗe ana min nasihohi iri-iri, amma inda aka yi min a nan nake watsi da su na tashi na bar su. Shi ne nake yi wa Allah godiya da ya ganar da ni da kuma yafe mana gabaki ɗaya. Daga ƙarshe Balaraba, idan ba za ki damu ba, ina neman wata alfarma a gurinki. Za ki iya rayuwa da mutumin da ya kasance cikin kuskure daga baya kuma ya dawo yake so ya gyara ya rayu da ke har abada?
Dama ba kai ba ne ba na so. Halinka ne ba na so. Amma tun da ka yadda ka gyara, ba matsala.
Rabu da maza ki bi mai kyan ra'ayi, autar mazari ɗaya zai kori biyar.
Rabu da wasu kafa mai kyan ra'ayi, autan mazari ɗaya ka kori biyar.
Yau dole ganin ki in gitin ƙaho, kar ki aje makunkuru shaho, kuma ko da fishin ki zan taho sulhu, ba ni gudun ki in jikin ihu, wa ya taɓe ki in ruko baho, zuciya gwanki tattaho yawo, idan na rasa ki ne take ciwo, inda ta ganki nan take kiwo, yanda na so ki sanya san ranki tsayar.
Ba na yi wasa kan boda zargage, ka zama kwal katin ba tsawar take, zan cire so ko da za na yi shishige, inda ka so kan ƙauna kai mun fage, ba a shiga tsarar mai ɗamarar dage, kau daga nan saukar masu zuga-zage, wanda ya ce ba so shi ya riƙe yayar.
Fita na gani ta kun kalli kwafa, ki yi da wani sai kin sani kwafa, don haka na ce so na ɗauki gwafa, kada ki guje ki ji tsoron harbina, ki riƙe ice ki bige mai zagina, ɗaya da na ce ke ce dai burina, riki ki aje tutar so ko shar.
Rabu da wasu kafa mai kyan ra'ayi, autan mazari ɗaya ka kori biyar.
Rabu da maza ki bi mai kyan ra'ayi, autar mazari ɗaya zai kori biyar.
So da nagarta yana rusa magauta, sa magabata su je ai magana ta, kar ka musantan kalaman da na zanta, ni ɗamarata ga kai za na yi bauta, dubar ata ka an san na daɗata, so daraja ne a harshen manazarta, mun raba kyauta ta ruhi da zakata,
Ba mu ne da ke za a yi faɗa da ni.
So a raba mani da kai za a yi faɗa da ni.
In aka so ki ni da ke sai na yi martani.
In aka so ki ni da kai sai na yi martani.
So da ginin guda ai ya fi biyar.
Rabu da wasu kafa mai kyan ra'ayi. A wutan mazari ɗaya ka kori biyar.
Rabu da maza ki bi mai kyan ra'ayi. Autar mazari ɗaya zai kori biyar.
Rabu da wasu kafa mai kyan ra'ayi. A wutan mazari ɗaya ka kori biyar.
Tausaya wannan gawar.
Wani tausayi? Yaron shaho ne fa.
Shaho dai, shaho dai.
Kwanan nan kwana 10 aka bayar, hukumar 'yan sanda ta ce in aka kama shaho irin haka za a mishi.
Ani kana kiran yaron shaho sai na ji ma tausayin na sai fita a rai. Dalili shine akwai wata yarinya a goma da suka ma fyaɗe. Zancen da nake ma yanzu jinji yaron har ya fara rarrafe.
Kai.
Sai ka kwata-kwata ma ni tausayin nasa ma ya fita a raina.
Wannan shaho din ni har Allah Allah nake a kashe shi. Allah ya tsine mai albarka.
Kai baka ji sunan shi shaho ba?
Yaron shi ne wannan. Ai mun gode wa Allah sunan shahon.
Wato ire-iren su duk aka suke karewa.
Tun da irin wannan gawa wai ka biye ma wani wai shi shaho yanzu yana nan lungu kai kana lahira.
Ka duba ba.
Ai ga irin ta nan. Duk wanda ya irin mutuwan nan zai wuya ya shiga aljanna wallahi.
Allah ya sauke.
Tun da shahon nan.
A'a dai musu fata na gari.
To wani fata na gari duk sun kana cewa an yi ma wani yaro ciki a wata mata.
Ah, haka ne fa. Allah ya tsine musu.
Tun da irin wannan gawa, irin wannan gawa tun da ita wallahi. Subhanallahi. A ce wai musulmi ya mai da sunan shi shaho.
Kai. Tsaya.
Officer.
Ka san menene Sabitu? Maza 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 ka yi kamar da.
Ya bada cikin rayuwar mu duk inda nake an fasa 'yan sanda a kan. Ba dan mun yi alƙawari da ke ba da ba zan zo ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dan yanzu ni da cikin ganin a rayuwa ta babu abin da ya rage min daga iyaye na sai ki.
Sabitu, na daɗe ina neman mafita, amma na rasa ta yadda za a fara shawartar ka. Sai dai abin da nake so da kai shine dan Allah ka riƙe min alƙawari, domin ka riga ka zama wani jinin jikina.
Balaraba, duk abin da ya faru kautar da shi ki manta. Ke ce kika fitar da ni daga cikin duhu zuwa haske. Ba zan taɓa manta da ke ba, Balaraba.
Ka je kawai, shikenan.
Wannan dalilin ne yasa ko mutane sun kai 100 ba za su samu nasara a kaina ba.
Wannan shine dalilin da yasa ka gagari kowa?
Balaraba, kuma da akwai matsala a gurin.
Yi ƙasa.
Kada ku bar shi ya rayu.
Balaraba, Balaraba, me yake faruwa? Balaraba, ya kamata idan mafarki ma nake na farka.
Sabitu, ba mafarki kake yi ba. Kwanaki 99 na ɓarawo, rana ɗaya tak na mishi.
Me ke nufi?
Point of correction, sunana ba Balaraba ba, sunana Fatima.
Wato duk abin da aka riga aka saka mishi rana, to an gama da shi. Yanzu dai ki duba kawai dai gashi nan abubuwan dai sun riga sun matso kusa.
Allah ko ango.
Wallahi Allah kuwa.
Na ga sai wani kanka ƙara girma yake wai kai ka kusa zama ango ko?
Haba ke dai bari ai ji nake kamar hular za ta fashe saboda ke kuma sai wani kafafa kike yi kina jin daɗi na zo zan taimaka miki.
Ah, taɓi. Ai wallahi sai dai ni in taimaka maka.
A kai da Allah haba. A'a, haba. Na dai yarda dai a ce za mu taimaka ma juna.
Shi kenan na yarda. To yanzu yaushe za ka koma gida kenan?
Ina tunanin cikin weekend. Eh, cikin weekend insha Allah zan je samu mu ɗan kakkammala a shirya abubuwan da za a shirya. Mu garzayo a zo a ɗaura abin da za a ɗaura. Shadi zalla ba. Wallahi gaba ɗaya da kika san wacce kika mun asiri. Kwata-kwata idan ban zo na ganki ba gaba ɗaya sai in ji kawai duniya da saura. Allah wallahi. Yau ganki nan dai in ga ɗan idanuwan ki ma ɗan tsaga da reza.
To ai sani ko asira akai.
Yanzu baki san wani abu ba. Amma Fatima bai kamata a ce kin ɗaga hankalinki ni ma kuma kin ɗaga min hankali ba. Tunda wannan tafiyan da zan yi banda abinki ai zuwa zan yi in shiryo in ɗauko iyayena in zuwa ɗaura mana aure da ni da ke. Kin ga ko ai wannan abin farin ciki ne.
Na sani. Amma duk da haka zuciyata ta kasa kwanciya ne gabana sai faɗuwa yake ban san me yasa ba.
Zuciyarki ta kwanta. Ki kuma yi farin ciki. Insha Allahu nan ba da daɗewa ba zan zo in raba ki da wannan ƙauyen naku.
Garin namu ne ma ƙauye?
A'a to ba ƙauye ba birni.
Ai gwara da ka gyara shikenan. Allah ya kai mun kai lafiya ya kuma dawo mun da kai lafiya.
Amma baki ce kina so na ba. Ba ki shiga gida ni bari in tafi.
To shikenan.
Sai na dawo.
Allah ya dawo da kai lafiya.
Ni naki ne, karki bari ne wani ya zo ya tsindima cikin zuciya. Taka ce, kar ka bari wata ta zo ta tsinduma cikin zuciya. Tafiyar da zan yi kin sani zan dawo a gare ki tauraruwa. Duk nisan jifa in yayi sama yayi sama wata ran zai dawo. Sannan mai haƙuri ciki da dutse ya sha romo cikin duniya. Babban dalilin da ya sa na koka zan yi rashin ka a kusa da ni. Ni da kai na saba ba wanda za na sa raina zuciya kai take gani. Kai na zaɓa kuma kai nake muradi a rayuwa ba ni canjiya. Ni naki ne, karki bari ne wani ya zo ya tsindima cikin zuciya. Soyayyar gaskiya kin sani tun jiya da ke nake. Zance na gaskiya, ni ba na tarjiya, tsoro kawai nake. Ki samu zuciya ruwan sanyi kin jiya ki dan mun dariya. Na Allah ka kare mun rabar raina ya dawo gurina lafiya. Sai ki kama salatin shugaba abun sona ya abin biya. Allahumma sallala gare ka annabi shugaban halittun duniya.
Hello amarya.
An gona na kaina shine ma ina ta kiran ka ko ka ɗauki wayata ko?
Ki yi haƙuri, ina tare da Umma ne lokacin shi yasa.
Ba damuwa ai.
Ina kike ne haka? Nake ji kina tafiya.
Gaskiya kunnuwa gare ka kamar na ɗan maciji. Wala ka gani da Sadiya ne muna hanya za mu je gidan lalle.
Ki gaishe ta. Ana fara lallen ki ɗauka a hoto ki turo min in gani.
A'a, gaskiya ba zan iya turowa ba. Wannan ai lallen na taron ka ne. Dole idan ka zo za ka biya.
Ke ku ana kici-kici na ɗaurin aure, ina za ki gani?
Ka san yadda nake kewarka.
Allah ko?
Allah.
Kin ga. Ko ki turo mu ko kuma idan na zo ba zan kira ki ba.
Ah, to shikenan, na san yanzu ya zama dole zan turo maka insha Allah.
A to shikenan, bari zan kira ki. Amma Allah kar ki manta ki turo min gani.
To shikenan, ba matsala, zan turo maka insha Allah anjima. Kullum tunanina shine makashin Nafi'u, wato kai kenan. Wata rana tsaka ina tafiya.
Sai na shiga rayuwarki.
Wato a bisa wannan assignment ɗin, ba wai ba zan iya taimakon ka ba ne. Ni na san za mu yi nasara, amma bisa sharaɗin sai dai in za mu haɗa kai mu kamo Shaho da kanmu. Amma abin da nake so in fahimtar da ku shine bincike na ya nuna min cewa Shaho a tsabibin mutum ne.
Haka.
Bai taɓa shiga hannun hukuma ba. Duk lokacin da aka yi yunƙurin zuwa a kamo shi a inda aka samu labarin yana nan, ba a ganin shi. Amma ku mecece shawarar ku?
Ni na ganin a shawarce in dai so ake a kama Shaho, kamar sai an haɗa da mace.
Mace? To in ko haka ne za a haɗa shi da mace, wacce mace za a nemo a haɗa shi da ita? Eh, sai dai kuma ban sani ba ko Aisha za ta ba da haɗin kan ai.
Ya riga da ya sani, sai dai kuma za mu nemi wata.
Haka ne.
Idea.
Ranka ya daɗe, me zai hana ba za a nemo ta daga ofis ɗinku ba?
Ofis ɗinmu? Ha, ba zai yiwu ba. Dalilin da yasa na ce ba zai yiwu ba shine idan yanzu na ɗauko mace daga ofis ɗinmu, manyanmu za su sa ido wani assignment muke.
Dama ina so in miki magana ne akan mutuwan saurayinki na fiyu.
A kullum burina shine Allah ya tona asirin shi ya kuma saka mana da abin da ya mana.
Haka ne.
In har zan samu bindiga a kusa da ni, da kaina zan iya kashe shi. Amma sai dai maganar da ka zo da ita ba mai yiwuwa ba ce.
Me yasa?
Ina da iyaye kuma ba zan su bari ba.
Ba ki da kowa a Jos ne?
Ina da kakata a Jos.
Idan har haka ne ki nemi izini, idan har an baki daman zuwa Jos, zan same ta, zan yi mata bayani, na san insha Allah za ta ba mu haɗin kai.
Zan yi ƙoƙarin haka insha.
Haka.
Allah cikin ikon sai mun yi nasara a kanka. Yau kuma za ka ɗanɗana zafin mutuwa ka ji ko da daɗi.
Lallai alƙawarin Allah gaskiya ne. Ba ki laifi ba idan kin yanke min wannan hukuncin. Amma Balaraba, ina neman alfarma guda ɗaya a wurinki. Yau rana ce da na miki duk wani laifi da ya kamata ki girba. Amma ina so ki san wani abu guda ɗaya, Balaraba. Ni Sabitu ina son ki. Wurin laifi.
Hello? Ina da buƙatar a kawo mana mota da kuma ambulance a dajin Naraguta. Yes. Yes. Thank you. Hey. Ina son ka rubuta a report ɗinsa cewar mun kashe shi ne sakamakon kare kanmu da muka yi, don shi ma ya nemi ya kashe mu. Ka fahimce ni?
Yes, sir.
Rabu da maza.